Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta. Ai gare ka ta taho ba garin ba.
Diba, diba Salmu. Wa in baki izini ta hiya wani waje? Kin san ku za ta zaka kika tafi wani waje.
Na wannan lalura ya hidda ni.
Wallahi na sha miki aradu. Wallahi Salma, tsakaninki da mahaihuwata. Wallahi kare fita sawun kura in ko kinki. Wallahi ba kiki, wallahi sai bugun ki nake wallahi tallahi.
Zo ka buga.
Kai Arzuka.
Na ce zo ka buga.
Kai Arzuka.
Wallahi Allah shi kwashe miki.
Sanan ka jiya, tsaya ka jiya. Ka huta daga wannan batu. Ka jiya, magana ɗai na zan gaya maka. Saboda ni ta ɓace ni, ni kar ka saki, kuma kar ka yi mata baki.
Inna da ɗaya duniya wallahi ɗaya gaba ba ta Allah ta ba. Wallahi kullun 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 sahiyar duniya maimakon in ji daɗin rayuwa wallahi kullun yare ta bata ita bata ne. Yawwa, taho inna. Ko. Wallahi inna da ɗaya duniya wanda ya wallahi ba ta Allah ta ba.
Ah.
Wallahi inda an kace ni kullun kullun sahiya zuwa yanzu wallahi cikin baƙin ciki na kai ni wallahi.
Arzuka? Batun ga ɗaya da mun kai ni da kai.
Na ji inna.
Shawara mun kai. Amma yanzu umarni za ni baka. Ka tai ka biɗi yarinya ko ‘yar waye ka arme ta. Don wannan yarinya ba ‘yar mutunci ta ba.
Wallahi ba ta Allah ta ba. Wallahi ba ta Allah ta.
Allah ya maka sutura, ya maka arziki. Ah, da batun wagaɗiya.
Inna wallahi na ɗaukar miki alkawari insha Allahu watan ga bai karewa inda duk ya take zan tafi bido in ɗau amure ta.
Arzika?
Insha Allahu inna.
Alhamdulillahi.
Adalla.
Ni inno diyar Ali Magawata.
Insha Allahu.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
In Allah ya yarda
In Allah da inna.
ba zan mutu ba.
Eh.
Sai kayi arman nan.
A'a. Inna ba ki da hiya kiyama in Allah ya yarda sai kin ɗauki kanki da hannunki wanga hannayenki.
Amin.
Sai kin ɗauki shi kanki inna.
Amin.
Ai inna
Amin. Alhamdulillah.
Salmo, ai Salmo ba ta Allah ta ba.
Kai do Allah can.
Kuma wallahi inna ba wai ture batun nan babban ɗaki wallahi ko mun ka tai kwana wallahi Salmo wulakanci ta kai mu.
A'udhu billahi minash shaitanir A'udhu billahi minash shaitanir.
Wallahi wulakanci ta kai mu. Wallahi ina.
A'a.
Wahalin mahaifin naka ne baka sani ba da zaka zauna ka dinga kukan da baka san ranar daina shi ba? Kai hakurin da ka saba yi, ka kuma ci gaba da yi masa addu'a. Wannan daudin ta riga ta shiga jikinsa. A haka na aure shi, kuma gashi har yau ya ƙi daina ta bayan babu abin da ta tsinana masa.
Ba umma. Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Ya wuce Daudu yanzu baba har kawalci yake yi. Yarinyar da nake gaya miki Nusaiba, ita fa je samu yake yi wa maganar banza. Kuma gashi yarinya yar manyan mutane, baban ta fa babban malami ne a dangane.
Anas, me ya kawo wannan kuma? Anas, kada fa akan maganar yarinyar nan fa ka janye biyayyar da kake yi wa mahaifinka.
Wallahi umma akan ido na akai wannan. Akan ido na. Na gaya miki gidan yayarta a kusa da rumfar su baba take. Idan na raka yarinyar nan wallahi ko ɓuya nake yi. Saboda bana so ma ta san cewa shine mahaifina.
Amma Anas, ina so ka sani, da uba ake ado fa, ba da riga ba.
Na san haka umma. Ni ma na sani. Saboda ya nema min mutunci da babu wanda ya isa ya kira ni cewa ni shege ne. Amma kuma ai iyayen sun kasu kashi-kashi umma. Akwai uban da za ka yi ado da sunan shi, ka nema mutunci, ka rinka jin daɗi kana ikirari cewa ubanka ne wani. Wani uban kuma ai sai dai ka kira shi uban shi ga tsaka kai kuka. Saboda kawai sai dai ka ga mutuncin shi a matsayin shi na wanda ya haife ka, ba wai dan yana da mutuncin ba.
Sakara mijinta ya yi asarar aure, wata ta yi asarar haihuwa. Lale, lale maraba da ke nariya.
Ahuwan ku dai masu gida. In a maza me zan gani? Me zan gani haka zuwa wuya mutu ya bar zani. Uwa kuka ɗata gumi? Ku kwantar da hankalin in dai abinci ne. Abu mai sauƙi su riƙa ta yi wa mutum wanka. Kun ga tarin shinkafa ce ga na kawo muku har da nama. Sai a ci. Ni na dafa ta. Cas. Eh, woo, sida ye kwa. Bari in koma. Je in ci gaba da sana'a. Yawwa, wa kake da suna? Anasi. Wallahi tallahi bari in gaya maka. Kana mun biyayya iya biyayya, ina kuma godewa. Amma fa ka sani Anasi, kana yin tuya kana manta da albasa. Ko ba haka ba ne ne? Dan menene in na baka sutura ta ka wanke, baka wanke min zannuwa? Saboda Allah. Wallahi tallahi gara ma ka sake. Ko wai kana son wai kai baka jin tsoron azabar Allah ne?
Mai gida, dan Allah dan Annabi.
Me
Ka dubi girman Allah ka yi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
alaihi wa sallam salati laki na ladanawa. Cas.
Dan Allah ka siya wa ɗanka mutunci.
Na ga a wace kasuwa?
Ka siya wa ɗanka mutunci a idon duniya.
A wace kasuwar?
Wannan abin da kake yi fa babu inda zai kai ka. Tun da jajayen sawunka kake yi, amma har yau ban ga ribar da ka ci ba.
No.
Kuma ka ƙi ka daina, dan Allah dan Annabi, ka san cewa Annabi ya fa mai gida, ka bar wannan harkar daudin nan.
Ke dakata. Dakata. Billahi lazi ki kiyaye ni ki na ga miki. Ah, wallahi da ki haɗanki. Wallahi ku kiyaye ni. Habar Allah, shikenan ku kullum ba ku da magana komai, ba ku da abin yi sai magana ɗaya. Saboda Allah annabi an tashi an zo an sa ni gaba kaman wani ƙirji. Na me da me na gaza? Ye? In dai maganar nemo muku abinci ne. Wallahi tallahi ni kin gani nan a tsaye nake ban taɓa gazawa wajen nemo muku abinci ba. Saboda kada wanda ya gaya mu magana. Yes.
To shikenan, tunda abin ya zama haka, inda ka riga ka sa gaba wa duniya kenan ba kuma ka da tunanin zaka waiwayo baya.
Just ya gaya.
To ba zai yiwu ba. Gaskiya na gaji tura ta kai bango.
Sai a yi.
Kwarai kuwa, tun da jajayen sawuna nake auren ka kake wannan harkar ta Daudu, ka ki ka canza. Kullum addu'a muke maka, mune maka fatan ka fita daga wannan harkar kaki. To tun da abin da ka sa kanka kenan, ciwon zuciya ba zai dake ni in mutu ɗana i maraici ba. Dan haka sai a rabu kawai da kai.
Wa. Wallahi ni da ke mutuka raba wai takalmin kaza.
Saboda tare muka zo duniya.
Oh, sai ki sai karo ta ji mai hadisi. Ɗauko kwano ki ɗiban masa tasa. Ka ci fa karfa balla ba na san ina ganin kana ramiya. Allah sarki. Au, kai ka bari.
Ɗazun nan mahaifiyar shi ta bar gidan ga. Ta ce lalle lalle sai ya ƙara amre. Sai ya min kishi a gidan ga. Yo kin ga za a yi kishiya ina zaman lahiya.
Kin ga kuwa akwai matsala babba. Domin wannan matsalar ta fi ƙarfina. Dole mu koma wurin malam a sake sabon zubi. Tunda duk gaba ɗaya ginin da muka yi ya rushe. Domin kin san matsalar tsofaffin nan. Dole abin da ta faɗa shi zai bi inda yana so ya ga alheri. Kin yi shiru, zai tsallake magana gyatumarsa ne? In ya tsallake magana gyatumarsa ai ya shiga matsala. Warware bakin aljihu zaki dole a yi ta musu zubin dashi. A je a walwala rubutu da ɗan binne-binne. A danne ta a danne shi. Ki hau kansu ki dan fam fam.
Hajiya Salmu, babu shakka wato haka zancen yake, kamar yadda na miki bayani a baya. Ke kuma da kike kin samu biyan buƙata sai kika watsar da komai kika je kika ci gaba da harkar gabanki. To amma abin da nake so ki gane, maganar aure fa an riga an gama, ba makawa sai an yi wannan auren. In dai da wannan zancen da zaki zo da shi kuma to ki zo da shi mu ci. Tunda kin bar wancan bayanin na baya to aure fa sai an yi. Ehe.
Malam, shina mutuwa yanzu. Hallaka min shi, eh, mu haya dukiya tai. Kajiya.
Wannan shi ne komai sun.
Malam, babu dai wata hanyar dai da za a ɗan kauce hanya. Eh?
Ina zuwa. In case. Akwai. Akwai. Domin dama babban abin tsoron, kamar da na gaya miki tun a baya, in dai auren nan to fa hayayyafa za a yi. Kuma fitan nan sai kin yi. To amma tunda kun zo da wannan bayani, abin da duk ya kamata a yi za a yi. Za ku ba da ₦200,000 a sai kayan aiki, a fara aiki, a gabatar da abin da za a gabatar.
Shi ne iyakar da annan. Da Sakkwatawa. A'a. Magana ta ƙare.
Shikenan.
Mun amsa.
To.
Ya kofi sauƙi.
To sai magana kuɗi.
Lai, wayo Allah. Kai ka ji wannan mace irin jaraba ce saboda Allah annabi. Haka kawai ina cikin tafiya ta sai a zo a yi mun nan.
Haba Amada, yanzu saboda Allah duk masifar da ake ciki kowa ya yi hankali, kai ba za ka yi ba.
Lo, sai aka yi ya. Kai ji malam. Kar ka ganna haka saboda Allah annabi. Duniyan nan hanyar maka ce, kowa da guzurinsa. Me nake gani? Tabariki. Hey, sina e kwam, wallahi tallahi na gane ki. Hey, hey. Wai ma.
Amada.
Ya aka Tabariki.
Allah.
Ha illa.
Don Allah, kai ma kanka faɗa. Ka koma daidai yadda kowa yake. Neman kuɗi ba hauka ba ne. Yanzu ka duba Tabado. Yana Abuja ya buɗe wurin ka ta fara wurin wankin motoci.
Ba sai da abincin ba? Wallahi wallahi Bado to wallahi Bado ta shi amanar Daudu.
Ai ya ci gaba. Ya sibara.
Sai ta yi.
Ya ci gaba. Yana nan ya buɗe katafaren shago a Funtuwa. Atamfofi ne zalla ake sayarwa a ciki.
To maimakon ya sai da atamba ya sai da leshi wayo. Dan sama mun wani abu Allah dan zan wuce.
Wa. Inna lillahi.
Dan kawo gewun nan naki. Eh eh. Shi na yi dan ba wani abu Allah.
To ƙarshen zance. Ƙarshen zance Amada. Ka san me faru? Bala. Bala yanzu yana nan ya zama shahararren malami. Ka je ka ga yadda ya gina ƙaton falon gida.
Dofiro? Dofiro din?
A da ba? Ai yanzu Malam Bala ake ce masa. Gida ya gina ƙato ga almajirai.
Almajirai.
Daga bakar hannasi.
La ha'ila a gaban dofiro? Sina yi kwam. Amma mutanen Jigawa suna shan kallo ba an ce yana can dutse ga dawur ba. Ai na sani yana can dutse ga dawur.
Ai sama da shekara 7 kenan dawowarsa. Ya dawo nan ya yi ƙaton gida ya zama mutumin na Allah na kirki ba irin ka ba.
A nan garin dofiro shi.
Kaga zuwan gemu kaga carbi.
La ha'ila.
Astaghfirullah subhanallah.
A wace anguwa? Amma kwa da ya cuce wayyo shege wallahi da shege ta cuce ni dan Allah kai ni gurin ta wallahi da ta cuce ni kai ni ita gurin dofiro wallahi shege wallahi to wallahi ta cuce ni don Allah don annabi wai Allah akbar ye wallahi ni dama ko wallahi kin san na kasa aje gemun nan kullun ina so in taba gemu wallahi kai to mu je kai ni gurin dofiro do Allah do annabi.
Karfa mun asiri Amma da alƙawari ɗaya.
In shi ne.
Kai mun alƙawarin ba za ka je ka kimshi mutunci a cikin mutane ba.
To idan ba za ka ni ba mu je kawai mu je ni ki je ki nuna min gidan ki ce ga gidan can in so in na ga dama na ga dama sai in zo in yi. Do Allah ba mun dalla mu tafi ke sai ai kom hey hey mu je do Allah ki je nuna min gidan kawai ni ko ba za ki kuma ki nuna min gidan ki ce kin ga gidan.
Dan Allah ka bace.
In na ga gidan ni ba to na manta sunan ki in na ga gidan kina ji eh
Dan dolo kamfani.
An ce dan gyara gemu naki mu je kawai ki nuna min gidan in dai daga gidan shi.
Amma don girman Allah, don girman Allah, don Allah. Wallahi ba zan je a haka ba. Wallahi tallahi ba zan je a haka ba. Kai zaman maza yadda maza ke yi ni wallahi ba zan cika haka ba.
To sai kin tona min asiri so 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 so.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kawa Allah, ka canza zaman ka dan Allah. Kai, na shiga wani hali. Ka gan Allah sarki. Wallahi tallahi ba zan yi haka da kai ba. Wallahi ba zan yi haka ba. Dan girman Allah ka hau.
Wane daga cikin wannan?
Eh?
Wane?
Nan ɓangaren, nan ɓangaren.
A haɗa gemun sa.
Taimaka min dan Allah. Dan Allah hau muje, dan Allah. Dan Allah ka hau muje. Dan kawa Muhammad Rasulullahi. Dan Allah ka hau muje.
Akaram kallahu. Wallahi na rasa ta inda zan bullo mu wannan abu. Domin a shekara 4 da suka wuce, a layi, ba ma a layin mu ba, a duk kasuwan ma ni ake kira farko a maganin ciki. Amma da zuwan mutumin nan ya shige gabana, kayansa kawai ake siya malam.
Sake kai.
To.
Ai duk inda ka ji an ce yau ga kura da kare a garke guda, to ina tabbatar maka kura na ita ce ta lalace. Abin da zan so in sani tukuna daga wajen ka yanzu, shin kana so ne baƙin da suke zuwa wajensa a raba shi da su su dawo wajenka? Ko a yi taka zubar gaba ɗaya, shi rasa baƙin ba da kai ka samu ba?
Ai malam, ai wannan yayi sassauci da yawa. Ni malam ba din karkace na yi sauri ba. Ai da sai ai masa mai gabaki ɗaya kawai.
To na fahimce ka. Amma tun da abin da kake buƙata kenan, 500,000 za ka bamu.
To malam.
Idan ka bamu 500,000, alabashi idan ka ga ya wuce jibi bai mutu ba, to ni ka zo in baka miliyan 1. Ka na gaya maka? Ka fahimce na yi. Shin ba shi ba ne dan fari? Dogo gashi na makwabcin ka Alhaji Hamza?
Malam shine. Ai sha'afa na yi, ban gaya maka sunansa tuntuni ba malam. Ai shine tabbas.
To daga kai har shi gaba ɗaya mun samu labarin ku. Tun kafin ka zo na samu labarin naku. Saboda haka wannan 500,000 za ka bayar in so a kammala maka aiki gaba ɗaya.
To alhamdulillah. To malam, in dai na ba da 500,000 ɗin yadda ka faɗa haka zai kasance.
Kana kokonto ne?
A'a, ba ne ni da kokonto malam.
To abin da nake so da kai, bari in baka uzuri. Ka tafi da kuɗinka yanzu. Idan bayan ya faɗi ya mutu, to sai kuma ka zo ka kawo miliyan 1.
To ai ba ma ai haka ba malam. Bari in je mota yanzu in ɗauko maka Allah ya.
Yawwa, tsaya. Yau za mu yi ta da wajewa. Idan na kai ki gida yau za ki banni shiga in gaida ummanki.
Idan kuma kika ki, to zan shiga da kaina, sai dai a biyo ni da itace.
Duk wanda na ga ya biyo ka da itace, to ni zan biyo shi da bindiga. Ba laifina ba ne. Ka yi haƙuri, akwai lokaci da zai zo da kaina zan ce ka shiga ka gaishe ni. Kuma ai ni ma ba ni kaɗai ba ne ke da laifi, ni ma baka taɓa kai ni na gaishe da ummanka ba.
Ki ce wato ramawa kike yi saboda ban taɓa kai ki kin gaida ummata ba ko? Shikenan. Mu je, akwai Allah.
Kakka manta da abin da na faɗi maka.
Salamu alaikum.
Ya na ganki cikin farin ciki haka? Dan da zuwa.
Umma. Na daɗe ban ga mutum mai hankalin Anas ba. Ga ibada, ga iya kula da mutane, ga fara'a. Kai.
Irin wannan haka?
Gaskiya a zamanin nan ba na ji akwai saurayi irinsa. Ni fa dan kawai ina da matsala ne, da kaina zan ɗauki gurin gayyata in kai mishi na soyayya.
Wannan irin kurantawa haka kamar Anas ibn Malik, wannan ai shine garaje gadami. Daga haɗuwa a makaranta kawai shikenan sai ki bi ki ruɗe. Ya kamata in je in san wane ne Anas ɗin nan. Duk mutanen duniya yanzu ba su da yadda.
Umma kenan. Anas fa daban yake.
Kin ga, ki wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci. Kin ji? Yana kicin. Wannan shine dalilin da yasa na ce a turo min ki, saboda in tambaye ki. Na san ba za ki ɓoye min komai ba, za ki faɗa min gaskiya.
Wallahi Umma, ban san Anas da wani hali mara kyau ba da zai sa har a ji tsoronsa. Anas mutumin kirki ne, mutumi na gari ne mai hali mai kyau, wanda duk macen da ta same shi a matsayin miji to ta huta.
Alhamdulillah, da kika yi min wannan magana sai na samu natsuwa a cikin zuciyata, saboda kin san mutanen yanzu ba su da tabbas, ba su da gaskiya. Kullum ta tashi Anas sama, Anas ƙasa. Shi yasa na ci bara na tambaye ki.
Wallahi Umma, ki kwantar da hankalinki, in dai maganar Anas ne wani matsala babu abin da zai faru sai alkhairi, ki kwantar da hankalinki.
Shikenan. Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
Na'am. Wato mutum tara ne suka zo wajen ina lissafi. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har mutane mutum tara. Amma dukkaninsu na sallame su. Ba wani abu ne sa na sallame su kuma saboda na istihara na gani tabbas da gaske suke, ba wani mai magana yaudara a ciki. To amma sai na gane cewa ya kamata a bari har cikon na 10 ko na 11 ya zo. Domin in na 10 ko na 11 ya zo, to babu shakka za a fi samun alheri. Domin na haɗa na gani ma'i ne da kuma turabi, to za a fi samun alheri. Amma daga ƙarshe, kai a ina kake kuma waye mahaifinka?
Sunan mahaifina Malam Ahmadu, kuma gidan mafitacce ne a Kurna, layin Naira da Kobo.
Layin Naira da Kobo. To shi kenan. Na baka dama ka ci gaba da zuwa wajenta. Ka fahimce ni? Shi kenan. Tashi ka ci. Madalla.
A dangare, oh, a dangare, a dangare, oh, a dangare, a dangare, oh, a dangare.
Wayo Allah. Sai a nemo
Na'am, Salome, Salome kika ce?
Yace na kawo na sai a nemo ƴan maza su fasa.
Wallahi kina na. Sai maza, sai maza a wanko mana, a wanko mana. Wa, ba dole, wallahi dole.
Ya kwariya. Iya sannu ku da. Sai a wallahi mun gama wallahi. Wallahi alhamdulillah wallahi.
Madalla, madalla. Eh, Barira, nawa na kashe? Nawa, nawa?
800.
To, alhamdulillah, wallahi, wallahi abincin ga wallahi yayi daɗi. Riƙa, riƙa, riƙa mana, riƙa, canjin ki riƙa, ki kuɗin makaranta, koko. To, alhamdulillah, to, madalla, madalla, alhamdulillah, alhamdulillah. Nace, ji mana.
Ba ku da wani abu sai ido.
Taho, taho, a'a, haba. Ku riƙa.
Ah,
Ku riƙa.
Salo.
Zo ka jiya, zo ka jiya, zo ka jiya, zo ka jiya do Allah, zo ka jiya do Allah, zo ka jiya do Allah, do Allah zo ka jiya.
Wallahi da ma mu ne babu shine namu. Wallahi gashi mu ba shi arziki.
Alhamdulillah.
Alhaji gani.
Ina Alhaji Ahmada?
Gani.
Na zuwa don Allah, don Annabi. Kawa Allah, kawa Annabi. Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza swak. Mu yi maganar arziki, ka ci arziki ka bar shi ga gurbi ne.
Wannan duk ɗaya ne, Alhaji. Eh, to. Ai ni aiki na ne wai an gayyaci wai walilo.
Awo.
Ina jin ka Alhaji, yaya ake ciki?
Don Allah don Annabi Ahmada.
Na.
Wanda duk za ka yi don Allah don Annabi kai samu kai haɗa min harkar arziki da yarinya gabar da ta wurin ka don Allah don Annabi. Wannan shine buƙata.
Alhaji, Alƙur'an ka ta roma ce. Kaga wannan yarinya Barira?
Dai.
Wallahi ba ta karɓar tayi ko jirgin sama da kayansa za ka bata. Alƙur'an ba za ta yadda ba. Ai Alhaji, ai wayyo Allah na. Ai ba kwa neman shawara ne. Da ka nemi shawara ta, kaga da ɗayan nan ta kusa ita car car ɗin Rayya. Wallahi in dai Rayya kace kana so, yanzu nan sai in saka maka ita a mota ku je ku sha sama.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Wallahi, wallahi, Alhaji Amada, ba baɗala na ka biɗa da yarinya gaba, wallahi amure na ka buƙata da ita. Walla aure, har na samu na aure ta, wallahi komai ka buƙata, wallahi ne ina mashi.
Aure.
Wallahi, wallahi.
To Allah, to Allah baka haƙuri Alhaji. Ai sai yanzu na gano abin da kake nufi. Dan ba da lokaci ina zuwa.
To.
Eh. Ina so ka ji.
To alhamdulillah.
Barira.
Ka duba shi kencin ga. A, mutum swat amma kaga kirikiri ya juye wai ta mata.
Tashi je mana sha sha kawai. Allah ya tsare.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barira? Barira, na gama ki do Allah do Annabi da daraja ta yi, in har kin san maganar da zan faɗi ba ta ranki, to kar ki wahalshe ni, ki bar ni in tattara ko matsayina in nawa guri koko.
Ai Alhaji, maganan da na gaya maka ita ce. In so dubu za ka tambaye ni, kalman nan da na gaya maka ita ce. Dan ni ban iya faɗan maganan da ba gaskiya ba.
Wallahi, Barira, abu ɗaya na ka faɗi, wallahi godiya ɗaya na ka yi ga Allah. Kuma na tabbata, Barira, har ga Allah kin aminta da ni. To abin da na ka so, Barira, maganar mu kar ta ɗau dogon lokaci. A gangam ɗa kar ma a wuce wata guda. Tunda ni dai Allah ya rufe min asiri. Abin duk da ka faɗa, wallahi duniya ga ina da shi. A samu ai auren nan ɗauke miki akai ki gidana. Koko.
Na gode.
Allah ya tuwa miki albarka. Barira, na gode. Allah ya miki albarka, Barira. Na gode.
Barira, Ashe wato duk ginin da na ɗora ki a kai, ashe zancen banza ne, kina bi ta ƙarƙashin ƙasa kina rusa tarbiyyar ki. Ashe duk yanda nake zaton ki ba haka kike ba? Ashe rufata kika yi? Eh, ashe lulluɓin buri kika yi man? Duk ginin da na yi na ɗora ki a kai, ashe bi kike kina rusa ni?
Wallahi Hajiya, ba abin da kike nufi ba ne ba. Wallahi idan kika ji abin da ya zo da shi sai kin fi ni farin ciki. Shaye yana so na zai aure ni.
Eh? Aure, Barira. Wannan kalmar ita ce zan ji a kunne na in farin ciki da ita? Aure? Ai ban san kin isa ba, ban san kin ƙasaita ba. Kin zama uwar kanki, kin zama uban kanki. Hatta kai ga matsayin da za ku yi magana hatta kai ga aure ga ɗa namiji, ni ban sani ba, ban ji ba. To wannan kalmar ba ta farin ciki ba ce. Kuma kar in ƙara jinta daga baki. Kuma daga yau sai yau, kar in ƙara ganin kin keɓe da shi. Allah ranki zai ɓaci. Ba shawara nake baki ba, umarni ne miki.
Sha nai ni ma ina son sa. Dan ni ma ya yi min.
Wace amsa kika bashi?
Sha nai na amince, ni ma ina son sa.
Turƙa shi. To na goge. Wannan kalmar na goge ta. Ba ke ba shi. Kar kuma in ƙara ganin ki da shi. Ba zan iya hana shi ko in mai dokar zuwa wurin abinci na ba, domin kwastoma na ne. Amma kar in ƙara ganin fuska daga gurin ki, ko ta gaisuwa ko ta sallama. Kuma wallahi na ƙara ganin ki da shi kun tsaya, sai ne miki dukan kawo wuƙa, dukan da ba za ki mori ba. Kin ji abin da na gaya miki? Zan bata miki, kuma zan dake ki idan ba ki rabu da shi ba. Magana aure kar ki ƙara zuwa min da ita. Na gaya miki.
Wato algamtu malam.
Na'am.
Na dai je na yi bincike kamar yadda ka sani. Sakamako na farko ya nuna min cewa wannan yaro Anas dai mutumin kirki ne. Duk wanda na tambaya to ban ji wanda ya faɗi wani mummunan abu a kansa ba.
Game da Anas ba.
Eh, asali ma dai yanzu haka yana karatu a babban makaranta ne.
Shi Anas.
Shi Anas yana da ilimin addini, yana da na boko na zamanin nan. Sai dai sakamako na biyu shine wanda ya nuna min mahaifinsa faɗa Daudu.
Na?
Mahaifin Anas.
Eh.
Wannan ɗan Daudu ne.
A sha.
Kuma cikakken ɗan Daudu.
Ai lamari ya lalace maman, ba magana. Ai lamari ya lalace. Dan Daudu.
Ɗan Daudu ne gaskiya.
Mahaifin shi ɗan Daudu ne.
Mahaifinsa.
Ayya. Ai ce za ka yi ba magana aure.
Akwai aure alga mata malam. Ai akwai abin da nake so ka fahimta a ciki.
Eh.
Shi wannan yaro Anas.
Eh.
Mahaifin nasa ne ke daudin, ba shi ne yake yi ba ai. Kuma inda suke zuwa suke wannan soye-soyen nasu, suke duk harkokinsa da daudin. Shi fa Anas din baya zuwa. Hasali ma duk wankin mahaifin nan nasa kusan koyaushe yana gida yana masa.
Wato maman, bari in gaya ma gaskiya. Kana jina da kyau? Wato shi alheri da kake ganin sa, ai danko ne.
Shi ma yana bi kenan.
Baya faɗuwa kasa banza alheri. Danko ne. To sharrin ma haka yake.
Yana bi.
Kwarai da gaske. Sharrin ma haka yake. Ai tunda ubansa ne kuma suna tare, wace tarbiyya zai koya mashi?
To ai algawatu malam, ni ina ganin kamar tunda sabga ce ta aure.
Eh.
Ai a iya kawar da halin da uban yake ciki kawai a baya tunda shi ya samu shida.
Ya dan me amfani karatun nashi? Tunda karatu yake zuwa kuma yana da ilimi, yana neman ilimi. Ai shi ne wanda ya kamata ya jawo hankalin uban. Ka fahimta? Ya nuna masa kuma baki da fari. Uban ya bari wannan harka ta wofi.
Wallahi na iya bakin ƙoƙarin masa.
To in ya kasa jan hankalin uban kuwa, to shi zai iya riƙe mace ya bata wata tarbiyya ko ya koya mata ya sa ta hanya mai kyau. Ai abin da ke so ka gane, ni na san da shi wannan sharrin ya fito, na san shi.
To A ita mai ɗaki?
Daga Ladidi ne. Kwarai da gaske mai ɗaki na daga wajen ta ne. Kuma za ta gamu da daga wajen ta ne. Domin me? Domin ta san halin da yaron yake ciki. Ni da kai ta san halin da yake ciki.
Ai ba lalle.
Ta sani ai mata ne. Ni dai na gode. Na gode bisa wannan binciken da kama.
Alhaji, ka san Hajiya ba za ta dinga barin ka ka dinga zuwa gidanmu ba ko ka dinga zuwa wajen sayar da abincinmu.
Haka nan.
A gaskiya wannan tsayuwar da muka yi a ƙofar gidan nan ya zama shine na ƙarshe. Gara mu neman ma kanmu mafita.
To, waƙa batu na ki Barira gaskiya na. To amma ni nake ga wai me zai hana in tai ga Hajiya don mu warware waƙa batu ni da ita ko?
A Hajiya.
Ima.
Sha. Ai kada ma mu yi wannan abun. Gara ka bari kawai ni in same ta, in lallaɓa ta, Har in shawo kanta. Inda na san za ta amince, ai da tuntuni da na ce maka ka zo. Kai, ka bar wannan zancen, Hajiya ma ba za ta yadda ba.
Eh, to wanga batu naki gaskiya na. To amma bari ki sani. Ita Hajiya uwa a gare ki, ko ba gaskiya ba? Ni ma uwa a gare ni. To ki san batun da kika san zaki da gaya mata na daɗi da girmamawa da daraja koko. Wannan shine dubara.
Ba matsala, Alhaji.
Yawwa.
Tunda yanzu ga ma waya, sai mu dinga yin waya ko?
Yawwa.
A hankali har in na shawo kanta sai ka ci gaba da zuwa. Duk abin da ake ciki zan dinga kiranka a waya ina sanar maka. Eh, ba matsala.
A alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Ai wallahi wagga batu yayi daɗi. Allah ya albarka wallahi. Di ba harka.
A'a Alhaji, ni fa bana son ka dinga bani kuɗi. Ina gaya maka na fi son ka saba wa zuciyata da son ka, ba wai ka saba mata da son abin hannunka ba Alhaji. Ni wallahi ka bar kuɗin nan, na gode.
To Barira, wallahi wagga batu naki gaskiya na. Amma ki diba wa kuɗin makaranta na baki. Yi kuɗin makaranta ne. A'a. Na gode. Na gode.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fa haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana. Hanya ba zan zagawa kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafi da ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki.
Ba komai.
Wanda bai san me yake ba.
Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wallah gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin, ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, ya nake jin kukan akuya?
Ƙarya yake, ina mai gini.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta Injil.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bai irin gudunmuwar da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwa na da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Annabi, kar ka sai akuyan nan ne don wange mu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗaki.
Allah ya fidda kullu da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana shaga zufa? Na ba akwai AC a wajen.
Kin manta da inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh? Nawa?
Wani irin suna za mu samu a receipt?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M Kumo.
Allah dan Allah, ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata hanya ce za ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Birniwa. Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da ke tsakanin da shi lokacin muna yara.